Masallacin Juma'a na Dubeli cikin taimakon Allah madaukakin sarki. To, kamin a ɗaura aure gobe, yau aka ga akwai bukatan a tara mata a gabatar musu da nasiha kan wasu matsaloli da suka shafi addinin Musulunci. Ina addu'a wannan aure da muke fuskanta, Allah ya sa wa aurarrakin albarka, kuma Allah ya sa a yi taro lafiya a kammala taro lafiya. Yanzu kuma da aka haɗa mata domin a gabatar musu da wa'azi, muna addu'a Allah maɗaukin sarki ya sa albarka cikin abin da za a gaya musu. Duk da cewa lokacin takaitacce ne ƙwarai da gaske, hakan kuma ya jawo rashin samun bayanin matan sun kammala hallarwa a wannan wuri. Wannan shi ne abin da ya dan kawo jinkirin karasowar mu. Muna zuwa muka samu kuma ɗimbin mata sun zo daga wurare da dama. Muna addu'a zaman da suka yi a wannan wuri, Allah maɗaukin sarki ya sa musu lada a mizanin su. Dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa inna ahadakum lafi salati ma damati salatu tahbisuhu. Ɗaya daga cikin ku za a rinka rubuta masa lada yana cikin sallah, matuƙar ya zauna yana jiran sallar ne, sallar ce ta tsare shi yasa yake zaune. To haka idan ka zo wajen wa'azi, duk zaman da kai, matuƙar wa'azin ne ya tsare ka shi ka zauna kana jira, to kana cikin samun ladar kama ana maka wa'azi ne har zuwa lokacin da za a fara. Muna addu'a Allah madaukin sarki ya karɓa mana. Saboda kasancewar lokaci ya tafi, abin da nake so ne magana a kansa cikin takaitaccen lokaci, na masa take da durƙusawa wada ba gajiyawa ba ne. Bahaushe yakan faɗi wannan kalma a lokacin da kana jin kanka a matsayin babba, amma ka sassauto ƙasa saboda maslaha. Bisa wannan ne yasa sai Bahaushe ce durƙusawa wada ba gajiyawa ba ne. Me nake nufi da wannan? Mata, zama da kuke yi na aure a ɗakin miji kusan addini ne kuke yi. Zama a ɗakin miji ba kasuwanci ba ne ko aikin gwamnati. A zaman aure da ake yi ana yin sa ne a matsayin addini. Da wannan ne malamai suka ce idan aka ɗaura wa mace aure ta tare a ɗakin mijinta, to duk minti ɗaya da ta yi a gidan mijin nan nata, ko abinci take dafa masa, ko tana wanke-wanke, ko tana gyara gado, ko tana zaune da mai gida ana fira, ko tana tarbiyyar yara, ko tana cin abinci, ko tana bacci, ko tana wanka, duk abin da take a cikin ibada yake, saboda zaman auren ɗungurungum ɗinsa ibada ne. To idan haka lamarin yake, ashe aure wani abu ne da yake da girma ƙwarai da gaske. Shi miji da ake tausaya masa, ake girmama shi, ake mutunta shi, ba wai ana yi ne kawai domin raɗin kanki ba, a kina yi ne saboda shari'a ta addinin Musulunci ne ta zo da shi. Kina yi ne domin neman lada a wajen Allah maɗaukakin sarki. Matakai da zaki ɗauka ki sama wa mai gida sassauci a cikin gida yadda zai samu natsuwa da kwanciyar hankali, ba kina yi don mai gidan ne kawai ba. Ki ɗauka a ranki kina yi ne saboda Allah, saboda biyayya ta aure, saboda neman sakamako a wajen Allah maɗaukakin sarki. Ke kuma ki jira ki ga wace albarka Allah maɗaukakin sarki zai sanya wa rayuwarki, wace albarka Allah zai sanya wa 'ya'yanki da zaki haifa. Wannan ne yasa mace idan tana gidan miji, tun lokacin da za a aurenta zaka ji ana cewa to fa yanzu zaki je ɗakin miji fa sai kin hada da haƙuri. To ita tana ganin wanda take so ne za ta aura, za ta je ta shiga aljannar duniya inda ba sauran matsala, yadda yake nuna mata ƙauna da soyayya a waje, yawo mata text, ya faɗa mata gaskiya da gaskiya, ya nuna mata duk duniya ba matar da zai iya zama da ita sai ita, ya nuna mata cewa dare da rana, safiya da maraice tunaninta yake yi, da kalmomi irin wanda masoyi ke faɗa wa masoyiya, wasu kalmomi masu gagara kama hankali. To ita gani take yi fa to yanzu za su je su zauna, saboda haka za ta je ne ta yi rayuwa a matsayinta na gimbiya, za ta je ne ta yi rayuwa a wurin da ita wata sarauniya ce, tare da mai ƙaunarta wanda ya mata alkawari zai yi tiritin ɗinta kamar yadda ake lura da sarki hamshaki mai sarauta. To bata san halin yau da gobe ba, idan aka je gidan mijin nan akwai matsaloli da za a rinka fuskanta, ba wai daɗi ne zalla ba, bayan daɗin kuma akwai damuwoyi da matsaloli da za a rinka fuskanta na yau da gobe. Wannan shi yasa tsofi da dattawa suke ce mata To fa an shiga ƙwaryar girma, sai haƙuri. Shi yasa masu hankali da tsofi da dattawa ake faɗa wa ango daidai lokacin da ke ganin ya jefa ya cafke, ake ce masa fa abin sai haƙuri. Shi kuma gani yake duk bukatarsa ta duniya ta biya, magana haƙuri ba ta taso ba, congratulation ya kamata a mashi. To yayin da kika je ɗakin miji, a lokacin ne zaki fara fuskantar tirjiya, da wannan tirjiya take buƙatar sai kin haƙuri, haƙuri na gaske. Allah ta'ala ya sa mu dace. Akwai abubuwa da dama da ake so mace idan za ta je ɗakin miji ta tafi da tunaninsu da kuma shirin yin haƙuri a kansu. Menene abu na farko? Tana yiwa a gidanku Allah maɗaukin sarki ya sa akwai sauƙi na rayuwa. Shinkafa ma watakila ba kya cin wato irin wacce aka noma a gida, sai shinkafar gwamnati daga buhu sai tukunya. Saboda haka maganan a rere duwatsu a cikin shinkafa ke baki ma san ana yin wannan ba. Watakila a gida rabon da ke ci tuwon masara da tsake baki ma san shi ya ake yin shi ba. Watakila a gida zani mai tsada kike ɗaurawa, ba kya ɗaura zanin ₦800 ko ₦750. Zanin da kike sawa daga 3,500 yake tashi zuwa sama. Watakila a gidanku in an ɗauke wutar lantarki kin saba janareto ake tadawa. Watakila a gida akwai wasu abubuwa da kika saba da su na jin daɗi. Za ki ci indomi da kwai da safe, madara za ki zuba yadda kike buƙata, gwangwanin madara ne gari za a ce haɗa da kanki. Ki zo ki auri wanda in ya bubbuga ya fafata shine ya sayo miki sachets na ₦30, domin an yi abin daidai gwargwado inda kowa akwai abin da zai iya samu. To wannan rayuwa da kika samu a gida, ki je da tunanin cewa a gidan miji ba lalle ne ki same ta ba. Idan ma kin same ta a gidan mijin, to ki zauna da tunanin ba lalle ne ta dore ba. Idan ana kawo zabi, akwai lokacin da ba zabuwa sai kafi zabuwa. To ki je da shirin idan irin wannan ya taso yaya zaki yin haƙuri, zaki jurewa. Idan ma a wajen sayen kayan aure ya haɗa miki Super Wax da Holland da Sheraton da wacece, to kada ki ɗauka wannan abin da zai rinka ɗorewa ne. Ki je da tunanin a kwana a tashi akwai ranar da hakan zai gagara. Hausawa suka ce yau da gobe bata bar komai ba. To ki je da wannan tunanin. Watakila a gida inda kika tashi kika ga wato mahaifanki mata kantama kantaman ɗakuna ne, ita kadai ɗaki wajen guda uku, ga falo ga waye. Ki je da tunanin cewa irin abin da kike tsammanin zaki samu ne, ko kuma in kin samu ki ɗauka zai ɗore. Akwai nan da gari zai yi zafi, Allah ya kiyaye, wata rana ka ji an kaɗa wannan ƙaraurawa, an rage tsayi domin a ƙara faɗi, zaman ki ya sake komawa ba irin wannan wurin ba. To ki je da tunanin duk abin da zai faru a shirye kike ki yi haƙuri saboda zaman aure, larura ta rayuwa ta yau da gobe. Wannan ki sa shi a cikin ranki a daidai lokacin da zaki kama hanya ki tafi zuwa ɗakin miji. Idan kuma dama gidan mijin kike, to ki sa wannan a cikin ranki cewa wannan abu ne da zai iya faruwa. Me zai hana shi ya faru tunda ya faru a gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya fi kowa gata a wajen Allah, duk duniya ba wanda Allah ke ƙaunarsa kamar sa. Allah ya fi son sa fiye da kowa a duniya. Amma matansa idan kuka waiwaya da 'ya'yansa da suka yi aure suka tafi ɗakin miji, idan kuka ga irin rayuwar da suka yi, to za ku gane cewa ke ya same ki ba komai ba ne, domin da babanki da mijinki babu wanda ya kai darajar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Aisha radiyallahu anha tana ba da labari, ta ce akwai lokacin da jinjirin wata zai tsaya a yi kwana 30 ko 29 ya bata, sabon jinjirin wata ya sake tsayawa, sabon jinjirin wata ya sake tsayawa. Ta ce jinjirin wata uku a cikin watanni guda biyu, kwana 60 ba ɗora tukunya domin ɗora girki a gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Aka ce me kuke ci tsawon kwana 60 ba ɗora tukunya ba? Ta ce al'aswadaini, baƙaƙe guda biyu, baƙin ruwa da baƙin dibino. Wannan shine abin da suke ci kwana 60 ba a ɗora tukunya a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Aisha radiyallahu anha ta ce wata mata ta taɓa zuwa da 'ya'yanta mata guda biyu, tana neman in taimaka mata da abin da za ta ci. Aisha radiyallahu anha ta ce sai ta samu a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu abin da muke da shi banda dabino kwalli uku. Ashe da take cewa dabino da ruwa ake samu a gidan, ba wai cin dabino ake a ƙoshi ko shan ruwa a ƙoshi ba, abin da aka samu kawai kenan. Dabino kwalli uku shine a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aisha radiyallahu anha ta ce na dogara ga Allah na ɗauki wannan dabino guda uku na ba matan nan sadaka. Da na bata sai ta ɗauki dabino ɗaya ta ba ‘yarta, ta ɗauki dabino ɗaya ta ba ɗaya ‘yar, ita kuma ta riƙe dabino guda ɗaya domin ta ci. Aisha radiyallahu anha ta ce kamin mu gama gaisawa da matar, yaran saboda yunwa da suke ci ji, kowane yarinya ta cinye ƙwallon wato dabino kwalli ɗaya da aka bata. Ita matar ta ɗauko nata za ta ci, sai yaran suka sake roƙonta ta basu.
Sai wannan mata ta tsaga dabinon kwara biyu, ta ba wannan tsagi, ta ba wannan tsagi, ita ta hakura. Aisha ta ce wannan mata ta ba tausayi. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo sai na bashi labari. Ta ce sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah ta'ala ataqaha bihima minan nari aw aujaba laha bihim aljanna. Sai manzon Allah ya ce wannan abin da ta aikata da 'ya'yan nan ta hakura ta ba su, a sanadiyar wannan Allah ya haramta mata shiga wuta, ko kuma Allah madaukakin sarki ya wajabta mata shiga aljanna. Wannan shi zai nuna muku rayuwa a gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Fatima yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ta wuri Sayyidina Aliyu dan Abi Talib, haka ta tare kayan auren, kayan aure ne irin na talakawa, tabarma da bargo da aka shimfiɗa da tukunyar dafa abinci da ainihin wato ainihin wurin zuba ruwa, randa ta zuba ruwa da buta ta alwala, kayan abinci na talakawa. Wannan shi ne abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya jahaza Fatima da shi aka kai ta ɗakinta. A ɗakinta inda take zaune an kai matsayin da ana cikin wahala ta rayuwa, wato shi Sayyidina Ali radiyallahu anhu shi ke jawo ruwa ya ɗauko ya kawo domin a dafa abinci. Ita kuma da dutsen niƙa ita take niƙa alkamar da za a yi waina a cikin gidan a samu abin da za a ci. Sai da ya kai ga hannunta yana yin bororo yana fashewa. A sanadiyar wannan sai ta ji labarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an yi jihadi an samo bayi da kuyangi. Sai ta yi shawara da Sayyidina Aliyu, Allah ya kara masa yadda, cewa bari ta je ta roƙa a ɗan taimaka musu da bawa da kuyanga waɗanda za su zo su rinka taya su aikin gida. Da ta je bata samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, sai ta samu matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta gaya musu. Da manzon Allah ya dawo sai aka yi masa bayanin ga buƙatar wato Fatima. Aisha radiyallahu anha take cewa ka taimaka mata ya Rasulullah, tana wahala, hannunta baka gani ba ya farfashe yayi bororo saboda aikin gida. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga wurin bai tsaya ba sai gidan Yarsa inda take aure ya shiga ya sallama. Sayyidina Aliyu da Fatima har suna kwance akan tabarma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba sai kun tashi ba. Ya shigo ya zauna a tsakaninsu, suna jin sanyin kafafun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce na ji labarin zuwa da kika yi bana nan, kin san duk duniya ba wacce nake ƙauna ba wacce nake so kamar ki, to amma ki yi haƙuri, abin da kike yi a nan ɗakin mijinki ba aikin banza kike yi ba, kina da lada a wajen Allah. Bari in baki abin da ya fi muhimmanci fiye da wato a baku bawa da kuyanga da za su taimaka musu, da za su taimaka muku. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya musu azkar da ake buƙata su yi in za su kwanta. Manzon Allah ya ce ku riƙe wannan, ya fi alkhairi a gare ku fiye da in ɗauki bayi ko kuyangi in ba ku waɗanda za su zo su rinka taimaka muku. Zubair ibn Awwam matarsa saboda tsabar biyayya da take da shi zuwa ga mijinta, ta ce na kai matsayin da ba ma shi a matsayin mijina ba, dokin sama nakan yi wa dokin wanka saboda neman lada a wajen Allah. Take wa doki wanka kamar a ce mace tana wanke motar mijinta, a ce mijinki motarsa in ya aje da safe ba ma rigarsa ba har motarsa kina wankewa. To kuma a sanadiyar wannan Allah ya sa mata albarka, ta haifi ɗa wanda ɗan a tarihin musulunci a wannan lokaci ba a san yaro mai biyayya zuwa ga Allah kamar shi ba, shine Abdullahi ibn Zubair. Sanda yake da rai an yi ittifaki a duniyar musulunci ba san wani yaro matashi mai tsabar biyayya zuwa ga Allah kamar Abdullahi ibn Zubair ba. Yakan iya yin wata 6 yana yin azumi saboda biyayya ga Allah madaukakin sarki. Wannan kuma ya samo asali Allah ya tausaya masa saboda biyayyar da wato mahaifiyarsa ta rinka yi a cikin wato ɗakin mijinta. Abin da nake so na nuna muku wannan shine haƙuri da zaki yi da larurar mai gida, haƙuri da zaki yi da halin da mai gida ya samu kansa a ciki, wannan yana iya sa albarkar ba ma ke kaɗai za ta shafa ba, tana iya tsallakawa ta shafi 'ya'yanki, ta shafi jikokinki waɗanda zaki haifa. Allah ka ba mata ƙoƙari da haƙuri na irin zamantakewa da mai gida. Ba dalili ba ne mai gida ya je ɗan 'yan buge-buge ya ɗan sayo ɗan naman miyansa na ₦50 ya kawo, ki mai kallon hadarin kaza, ki samu wata riga ki kulle, ki ce ni wannan cefanen banza da wofi ban saba da irin shi ba, wa zan ba wa zan hada. A'a, idan kika haka bai kyauta ba. Dan abin da ya karbo ya kawo, karɓi, ƙarfafa masa gwiwa, yi encouraging din shi, wato yi masa fatan alkhairi, roki Allah ya sa masa albarka ya ƙara buɗa masa. Idan har Allah ya buɗa masa, idan mai tsoron Allah ne, Idan ya san darajar aure, ya san muhimmancin aure, ke ma za ki ga rayuwarki ta canja. Zai iya ƙoƙarinsa ya ga cewa ya kyautata miki fiye da halin da kike ciki. A zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam an samu wani bawan Allah sun shiga halin kakanikayi da shi da matarsa, an kai matsayin da abin da za a ci a gidan aiki, tufafinsu ya lalace gaba ɗaya, banda wani mayafi da suke ɗaurawa in za su ibada, babu abin da suke da shi. Idan ya ɗaura mayafin ya zo masallaci ya sallah, yakan yi ƙoƙari ya koma gida da wuri domin ya bata da shi ne za ta iya yin sallah. Ran nan ya fito sai wani sahabi ya tare shi yana, me yasa kake fita daga masallaci da gaugawa, ba za ka tsaya ka yi askar da aka sunnanta ba? Sai yake faɗa wa sahabin, kaji kaji halin da muke ciki, kaga wannan babban mayafin ni da matata shi kaɗai muka mallaka, yanzu sai na koma gida tana nan ba ta yi sallah ba, in ba ta yi sallah, shi yasa nakan koma da wuri kada rana ta fito. Ya ce a to Allah ya buɗa muku, Allah ya sa albarka a ciki. Ya kamo hanya ya taho gida, matar ta ga ya daɗe bai iso ba, da ya iso take tambayarsa ina ka makara, sai ce abokina wane shi yake tambaya na me yasa nake baro masallaci da wuri, shi ne na masa bayani. Ta ce wani bayani ka masa? Ya ce ana masa bayanin halin da muke ciki na talauci da wahala da rashin abinci, wannan mayafin ma shi kadai muke da shi, yanzu kina jira in kawo miki ki sallah ne. Buɗar bakin wannan baiwar Allah sai ta ce ya aka imanin ka yi rauni haka, muna cikin talauci, asirin mu a rufe, duk duniya ba wanda ya sani banda Allah, yau ka je ka tona asirin mu a wajen wani Allah, ka kai karar Allah a wajen waninsa. Ta ce imanin ka ya ragu, haza yawmul firaq baini wa bainak. Ta ce yau ranar rabuwa ne tsakanina da kai, ba zan iya zaman aure da kai ba, imanin ka ya rauni. Ba ta yi yaji saboda talauci ba, amma ta yi yaji saboda mijin ya faɗa wani halin da suke ciki. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ba a samu abinci a gida ba saboda ana cikin talauci, matar ce take ba mijin haƙuri, ba mijin ne yake ba matar haƙuri ba. Ita za ta rinka lallashin sa, tana cewa ka ji tsoron Allah, ka kalli annabi ya fi ka daraja, amma shi ma ga halin da ya samu kansa a ciki, yayi haƙuri, mu ma za mu yi haƙuri. Washe gari idan zai fita ya je kasuwa ko ya je ofis, sai ta biyo shi tana masa wa'azi har zaure saboda kada imanin sa ya rauni. Tana ya Abdallah ittaqillah, inna nasbiru ala al-ju walakin la nasbiru ala an-nar, fa idza wajadta al-halala fatina bihi, fa in lam tajid al-halala illa al-harama fatruku Warji ila baitik. Tana ya kai wannan bawan Allah mai gida, ka ji tsoron Allah in ka je kasuwa, kada wannan talaucin da muke ciki ya sa imanin kai ya rauni ka kawo mana haram. Za mu iya haƙura mu kwana da yunwa, amma ba za mu iya haƙura mu ci haram mu zauna a wutar jahannama ranar tashin alƙiyama ba. Idan ka samu halal komi kankanta ta ka kawo, idan baka samu halal sai haram ba, ka dawo, haka za mu haƙura mu kwana da yunwa. Wannan matar gida ce take yi mijinta wa'azi. Nawa ne a cikin ku wacce ta taɓa yi mijinta wa'azi ya samu mata halal? Ba damuwarta ba ne, alhalalu ma halla fi yadiha. Ko kan mutane mijin zai je ya sayar, ita ba ta da matsala. In dai zai iya saya mata zani mai tsada, zai ɗauko mata atamfa mai zafi, za a kawo mata zest, za a kawo mata super wax ko super holland ko Sheraton. Yanzu wata shegantaka ma wai design din wai na wata wata ake dubawa. Wai ka sayo ka kawo ma, idan ƙawarta ta duba ta ce ito zanen yana da kyau, matsalar kawai da aka samu wannan design an daɗe da wuce shi, tun na February ne, yanzu ana cikin Disamba. Wai design din na shekarar ne ma, wa ma tun da na February ne, yanzu an wuce watanni da yawa, yanzu ya koma ƙauyenci. Da wannan muka samu matsala, mata da dama suka ɗauki jarabar san duniya suka ƙaƙaba a cikin zukatansu, ya zama da duniya suke girmama wanda za su girmama, da duniya suke wulaƙanta wanda za su wulaƙanta. Yanzu abin da zai baka haushi, har a makarantar islamiyya, har a wajen wa'azi, mace wai in ta shigo kamin a bata kujera ta zauna, wai ƙasar zanin ta ake dubawa ga me aka rubutawa. Idan an ga an rubuta super wax ko an rubuta tulis ko wani zani cikin zannuwa masu tsada, sai a ɗaga kai a kalla menene a kunnanta. In an ga ɗan kunnen gwal da sarƙar gwal, a ce hajiya har kun yi so kai ku tashi ku bata wuri. A lokacin ne za a sa mata kujerar zama, wai a makarantar islamiyya ko filin wa'azi. Amma idan aka duba ƙasa a ga Nigerian wax, to ko kallanta ba za a yi ba. Tambayar da zan miki, da zanin 30,000 da zanin naira 1,300, wanne ne idan aka yi sallah da shi Allah maɗaukin sarki ba zai karɓa ba? Ba a nan darajar yake ba. Darajar yana menene binki zuwa ga Allah. Ki je ki karanta tarihi, ki ga Aisha matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya girman ɗakin ta yake. Urwatu ibn Zubair ya ce mun shiga ɗakin Aisha mun daga hannu muna taɓa saman ɗakin, saboda tsabar ɗakin baya da tsayi sama, daga hannu muke yi mu taɓa saman ɗakin. Yace Aisha radiyallahu anha kuma tana ba da labari, tace idan annabi yana nafila a cikin ɗakin, saboda ɗakin bai da faɗi, Tabarma shimfiɗa guda ɗaya ce inda take kwance, kuma akan wannan shimfiɗa yake sallah. Aisha radiyallahu anha ta ce in annabi na nafila da daddare, saboda yana da tausayi, shi zai fara tun farkon dare, amma ni ba zai tare ni mi sallar nafila ba sai ƙarshen dare. Ta ce yayin da yake yin wannan sallah, ni ina kwance ba na samun damar miƙe kafa sai in yana tsaye yana karatun Alkur'ani mai girma. Idan yana tsaye yana karatun Alkur'ani mai girma, ta ce sai in miƙe kafa in sarara. Idan ya ruku ya ɗago ya taho sujada, Aisha radiyallahu anha ta ce ba zai samu filin da zai sa goshinsa ba sai ya dunguri kafata na lankwashe kafar kamin ya samu filin da zai sanya goshinsa, saboda kankantar ɗakin da matsin ɗakin. Amma haka Aisha radiyallahu anha ta yi haƙuri, ta zauna a cikin wannan ɗaki, ta yi wa Allah maɗaukin sarki biyayya har ta koma zuwa ga Allah maɗaukin sarki. Amma yau an wayi gari, wai da za ka auro yarinya a samu ɗaki ɗaya ka gina mata, sai a rinka tara gashin baki, wai menene menene. Da za a zo a samu ɗakin bai da girma, sai a rinka tara gashin baki ana menene menene. Ya zama abun yawo, ya zama abun gulma a cikin gari. Yau da za a haɗa kayan auren yarinya za a aurenta, ba ku bakin ciki dan ba a sa kofi na Alkur'ani a ciki ba, ba ku jin haushi dan ba a sa littafin Bulugul Marami a cikin laifin ba, ba ku jin haushi dan ba a sa Riyadu Salihina ba. Amma akwai ka'idojin da kuka kayyade wa kanku. Wani irin zinari aka saka? Dan Dubai ne ko dan Saudiya ko dan Bahrain? Dan wace kasa ce? Wai zinarin ma wani tambaye dan wace kasa ne? Wasu irin zannuwa aka sa? Jakar designer ce ko ba designer ba ne? An sa Gucci, an sa wane ne wane ne? To wannan kwaɗayin naki a nan imanin ki yake gocewa wajen nemo Gucci. Abin da ya kamata ki gane, auren addini ne ba kasuwanci ba ne, ba da wannan ake nema ba. Yanzu a cikin Yolan nan akwai mata yan ina da biki, duk wacce aka kai kayan aurenta sai ta je ta leka. In ba a isa ba ka samu har da hija, har da lullubin munafurci za ta je tana sa ido tana kirgawa, wai ta samu abin da za ta ba da labari. Har a makarantar Islamiyya ba ku gani ba, yan sufa Ingilan guda ɗaya ce da yan wace ce wace ce guda biyu da ɗan menene menene, wai kayan auren take kirgawa. Ai abin nan sabulun ma da man shafawa ai ba Body Shop ba ne, ai abin nan Baby and Mama ne. To in ma baby an wace ce, abin da Allah madaukin sarki ya bayar kenan. Talaka ne bai da hali, ran da Allah madaukin sarki ya buɗa masa, idan mai imani ne ya san darajar aure. Idan ana siyo man shafawa daga Turai yana iya siyo mata, idan ana siyo man shafawa daga Saudiya yana iya siyo mata, idan ana siyo sabulu daga ƙarshen duniya, idan yana da hali in ya siyo mata, aure ya girmama, aure ya mutunta. Amma abin da muke magana, idan bai da hali, ku kuma ba ka'ida ba ne, ba sharɗi ba ne ku ce sai an yi kaza, sai an yi kaza, sai an yi kaza. Wannan ya haifar mana da matsaloli da yawa. Daga cikin matsalolin da ya haifar mana shine samari sun gane 'yan mata ba sa auruwa sai an musu ƙarya, saboda kowace ta kakaba duniyar tsiya a cikin zuciyarta. Kowace wai ta ɗebo wata duniya ta makale a cikin zuciya inda bata kai ba, ita ta riga ta kai kanta wanda wurin har ta riga ta wuce. Saboda haka saurayi idan yana so ya auro ta, to ya san dama ya ƙarya ce. Saboda haka wato ƙarya ta ce ƙarya, shi ma ƙaryar zai mata. Yanzu saurayin zai je wajen yarinya fira, abin da zai baku mamaki, sai ya aji abokinsa akan kwana, ya ce wa abokin duk minti 5 kamun flashin. Saboda haka da sun fara fira sai da ji wayarsa tana ringin, da ya daga ya sa a kunne ya ce Alhaji Mansur, Alhaji Mansur, kana shagali ka, ai ina kake har yanzu baka baro Dubai din ba? To zaka bi ta Cairo ne ko kuma daga nan gida zaka wo? Ita tana zaune tana jin ana magana da Alhaji Mansur yana Dubai, alhali abokinsa ne yana nan kan kwana ya makale kuma flashi. Wannan wayar a kashe take, ba magana ake ba. Da an gama sai shi abokina ne, wato shine wanda muke ainihin wato yin odar ɗakin irin dogayen rigunan kunan na mata da blouse da takalma daga Dubai. Ni can na baro shi, kin san shekaran jiya jiya da na dawo, amma mun yi oda tana nan za a kawo ta a ruwa. An jima sai ya ƙara flashing, da ya ɗauka ce dan Ladi ya Kwatano ko ka tsallako boda ka shigo Lagos, sai ya dariya. In an gama sai ya kashe waya, sai ce wannan abokina ne dan Ladi, da shi muke shigo da motoci, wato muna tsallako su daga Kwatano. Can wani sai ya bugo, sai ya sake ɗauka tambaye shi labarin Hong Kong. Ita sakara tana nan ta buɗe baki, da ta je cikin kawayenta tana billahi lazi duk minti 15 sai an kira shi daga China, daga ƙarya ne, ba daga China ba ne, daga kunkura da aka kira shi. Ƙarshe sai an daura auren, ta tare ta sawa ranta duniya, sai ta tare tambaye kuɗin wuce fa ne, ya ce wallahi bai da kokobo. In ta matsa masa nan ba ya ce sata zai yi, ya kwanta da ta da bari zama ba Allah ya sani ba.
Jarin ne kare?
Yo jari ne ya kare da ba sai ƙarya sai aka riga aka gida. Wannan shine babban matsalar take haihuwa. Menene ya haifar da ita? Shine son duniya na mata. Abinda zai baka haushi har da yayan talakawa, babanta na kokuwa da buhun masara, babanta na kokuwa da buhun shinkafa, amma ka zo wajen tafiya tana kallon wace irin mota ka zo da ita. Idan an kira ka a waya tana kallon wace irin waya ce ka zo da ita. In ta ga wata iPhone 5 ko wata Note 4 ko wata Samsung Galaxy tana walƙiya, sai ta girgiza kai. In ka ɗauko ta ƙaramin Nokia mai tocila, sai ta ma kallon hadarin kaza, wai sunan tocila karakani kashi, saboda kai daga ranar ka zama ZC condemn.
Wannan san zuciya da kuka sa wa kanku yana daga cikin abin da yake haifar da matsala, ya sa aure ya gagara daraja, aure ya gagara kima. Ya ku bayin Allah mata, ku ji tsoron Allah. Ya ku iyaye, ku baiwa ƴaƴayenku tarbiyya su gane aure ana yin shi ne don Allah, su gane aure musulunci ne, su gane aure ibada ne, su gane aure a wajen Allah maɗaukin sarki ake nema. Wannan idan ba an samu wannan ba, ba a san inda wannan al'umma za ta kasance ba. Wannan ne dalilin da yasa yau abubuwa suka lalace, abubuwa suka rikice gaba ɗaya. Yanzu in kaga mace tana neman haihuwa, ba wai tana neman haihuwa don ta haifi Alaramma ba ne, ba tana neman haihuwa domin ta haifi mai wa'azi ba ne, ba tana neman haihuwa domin ɗan ya taimaki addini ba ne. Me yasa take neman haihuwa? Ƴaƴa nawa za ta samu domin in mai gida ya mutu an zo rabon gado ya zama za ta kwasa da yawa. Iya inda tunanin ta tsaya kenan. Idan kaga komai kaga tana ita ba dan Allah take ba, ita iya tunaninta duniya, haihuwa dan duniya, aure dan duniya, karatu dan duniya, neman ilimi dan duniya, komi dan duniya. Wannan idan ba a gyara wannan ba, to babu ranar da musulunci zai ci gaba, kuma babu ranar da ‘ya'ya da muke so mu ba su tarbiyya su taso, babu ranar da za a samu nasara. ‘Yar wa, ina jin daɗin duniya da ki da ma Allah ya sa inda kike akwai ɗan kwanciyar hankali, har kina kwana a cikin ɗakin ki, ki gode wa Allah madaukin sarki mana. Ku yi fira da matan da suka gudun hijira daga Mubi. Akwai wacce ta yi kwana 3 tana tafiya a cikin daji da 'ya'yanta. Akwai wacce ta yi kwana 3 a daji ba ta cin abinci sai ganyen itace, ruwa sai dai in ta gani a kwari ko a kwatami ta ɗiba ta sha. Akwai wacce ta yi tafiya takalmin ya tsinke, haka take taka sayyada har ta kai inda ta kai kamin ta samu abu hawan da zai karasa ta inda zai karasa ta. Abin da ya kamata ki yake baiwar Allah, ki sassauto da kanki, ki gane cewa aure ibada ne, ki gane cewa aure addini ne, ki gane cewa ba dukiyar da kika samu a gidan miji shi yake nuna ki sa'ar miji ba. Da wannan yake nuna ki sa'ar miji, yo ai da sai mu ce matan manzon Allah kenan ba su sa'ar miji ba kike nufi, tunda su ba su samu duniya a cikin dakunan su ba, ba shi ne sa'ar miji ba. Sa'ar miji kin aure wanda zai ciyar da ke halal, ba zai baki haramun ba. Sa'ar miji kin samu wanda zai koya miki addini. Sa'ar miji kin samu wanda zai tunatar da ke azumin nafila. Sa'ar miji kin samu wanda zai tadda ke da daddare ku yi sallah. Sa'ar miji kin samu wanda zai gwada miki Allah. Wannan shine alama kin yi sa'ar miji. Idan ba a samu wannan ba, ba a yi sa'ar miji ba. Idan ka ga mata ana kishin bala'i a cikin gida saboda duniya, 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 wannan shi yake haifar da bala'in da ba san ƙarshen sa ba. Ga shugaban Sheikh Abdullahi Bala Lau, muna birnin Kebbi, ɗaya daga cikin manyan malamanmu ya kira shi yana ba shi sanarwa abin da ya faru a cikin garin Kano. Da daddare 'yan sanda suna patrol a cikin gari, sai suka ga wata mota tana tafiya, sai ba su yarda da motar ba, suka kashe fitilar motar su, suka rinka binta daga nesa. Can sai suka ga motar ta yi parking, su ma sai suka yi parking daga inda suke. Kawai sai suka ga murɗa murɗan katti sun fito daga cikin motar da bindigogi, sun kama hanya sun tsallaka. Ga wani katafaren gida, sun je sun tsallaka katanga sun shiga cikin gidan. Nan take 'yan sanda suka yi alert, aka zo da jami'an tsaro, aka kewaye gidan. Kamin su yi ta'addanci, Allah maɗaukin sarki ya taimaki jami'an tsaro suka samu daman kama wayannan 'yan ta'adda red handed. Da aka kama su, kun san abin da zai baku mamaki? Ashe ba barayi ba ne, su wane ne? Haya killers ne. Wayanda aka ɗauko su haya ne su zo su kashe mai gidan, aka biya su. Waye ɗauko su haya su zo su kashe mai gidan? Matar gidan, matar mai gidan. Wai saboda zai yi amarya, ta ce ita billahi lazi ba za ta yi ganin wannan bakin cikin ba. Tana ganin ga katon gida wata za ta shigo, ga katikatin motoci za a ce da wata. Ita abin da take so ya mutu ta gaje dukiyarsa. A sanadiyar wannan ta je ta haɗa kai da ainihin haya killers, ta ɗauko su domin su zo su kashe mijin. Babu abin da ya dame ta, ta gaje dukiyarsa saboda tsabar bala'in san duniya. Don wannan ba za a kira shi kishi ba. In kishi ne, dame bata kashe kanta ba? In kishi ne, dame bata bar gidan ba? Kenan dukiyar da ya tara ita take so ta kwanta a kai. Ƙarshe ta rasa mijin yanzu, ta rasa dukiyar, ta rasa addini, ta rasa yanci, ta rasa freedom. Ƙarshe kai ba sai an faɗa maka inda za ta je ba, domin wannan in matarka ce, ranar ba ma sakin sunna ba, har sakin bidi'a sai ka tambayo ka ji yadda ake yin sa domin ka ɗana bidi'a a wannan rana. Wannan abin da nake nuna muku shine irin hatsarin da wannan san duniya yake kai wato mace zuwa gare shi. Daga cikin bala'in da yake haifarwa, shi yake jawo ka ga mace ba ta mutunta miji, ba ta girmama shi, sai idan ya bata duniya. Ran da ya so mata atamfofin da take so, ya sayo mata lace da take so, ta nemi kuɗi a wajensa, ya ƙirga ya bata har da ƙari, Ta nemi naira 25,000, ya ce to ga 30 na kara miki 5. A ranar za ka ga biyayya, a ranar za ka ji maganar soyayya, a ranar za ka ga ladabi, a ranar za ka ga fari da ido, saboda ta samu duniya. Amma ran da ta nemi duniya a wajensa ba ta samu ba, to ba zai ƙara gane kanta a cikin gidan ba. Ran da ta buƙaci tana so ya siya mata kaza, bai da hali, bai samu siya mata ba, bai ƙara ganin fara'arta, bai ƙara ganin murmushinta. Ita bata ma san menene amfanin aure ba, bata ma san menene amfanin bin miji ba. Ita iya tunaninta ana bin miji ne domin a samu duniya, ana yin aure ne domin a samu duniya, ana sunkuyewa miji da kai domin a samu duniya. Ba haka lamarin yake ba. Ana yi ne saboda Allah, ana yi ne saboda addini, ana yi ne saboda a samu tsira a wajen Allah madaukin sarki ranar tashin alkiyama. Ya ku ƴan uwana mata masu daraja, wannan idan kuka riƙe zai jawo alkhairi da yawa a cikin gidajenku. Haƙuri da zaki yi a gidan miji don mai gida ya samu natsuwa, ba wai dan shi kika baki, dan Allah ne. Ki saurara ki ga mai Allah zai miki. Wataƙila a sanadiyar wannan ki yi tawassuli da shi ki addu'a, Allah ya ji kan mahaifin ki da su. Wataƙila a sanadiyar wannan ki yi tawassuli da shi ki addu'a, Allah ya gafarta wa mahaifiyarki da ta rasu. Wataƙila a sanadiyar wannan ki yi tawassuli da shi ki addu'a, Allah ya sa ki haifi mahaddacin Alƙur'ani, Allah ya sa wa zuri'arki albarka, Allah ya baki wata nutsuwa da kwanciyar hankali. Amma idan ba a samu wannan ba, to lamurra sun gama lalacewa gaba ɗaya. Allah madaukin sarki ka gafarta mana. Ya ku mata, ku sani cewa zama da kike yi a cikin gidan aure, duk abin da kika yi na alkhairi ana rubutawa, duk abin da kika kulla na sharri wa miji ko wa 'ya'yan miji ko wa kishiya ko wa 'ya'yan kishiya, ki sani wannan dukkan sa ana rubutawa, kuma yana cikin abin da Allah madaukin sarki zai sa a yi miki hisabi a kansa a ranar tashin alkiyama. Wannan ne dalilin da yasa za ku ga ayoyi na Alkur'ani mai girma suna nuna wa mutane taka tsantsan da wannan duniyar. Kar ku yarda ta ɗebe ku, kar ku yarda ki zarme, kar ki yarda tunaninki kullum kan abun duniya, kar ki yarda da kin samu wannan to kin fada a cikin hatsari. Ana ramma, karanta mana irin waɗannan ayoyi, duk da na ga lokaci ya kure, ko da ba mu samu fassara su ba. Allah ya ce man kana yuridu harsal akhirati.
من كان يريد حرث الآخرة نزد له في حرثه ومن كان يريد حرث الدنيا نؤته منها وما له في الآخرة من نصيب.
Man kana yuridu alhayata ad-dunya wa zinataha.
من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوفي إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون.
Ulaika.
أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار.
Na'am.
حبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون.
Man kana yuridu al-ajilata.
من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا.
Wa daraba lahum masal al-hayati dunya.
واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء إن أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح.
Na'am.
وكان الله على كل شيء مقتدرا.
Ilamu annama al-hayatu ad-dunya la'ibun.
اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Waɗannan ayoyi na Alƙur'ani mai girma duka saƙo ne suke isarwa. Allah ya ce man kana yuridu harsal akhirati, wanda ya kasance noman lahira yake so, idan ya shuka a lahira yake so ya girba ba a duniya ba. Allah ya ce nazidu lahu fi harfihi, nomansa zai yi albarka, za mu ƙara a cikin wannan noma nashi, inji Allah madaukin sarki. Allah ya ce man kana yuridu harsad duniya, wanda noman duniya yake buƙata, yayi shukar a duniya ya girba a duniya. Allah ya ce nu'tihi minha, ba za mu bashi duniyar gaba ɗaya ba, sai dai mu bashi wani ɓangare da muka ga damar bashi, inji Allah madaukakin sarki. Shine nu'tihi minha. Sai Allah ya ce wa malahu fil akhirati min nasib. Amma wannan idan kiyama ta tsaya, lahira ta yi, Allah ya ce bai da rabo kowane iri a wajen Allah madaukakin sarki. A waccan ayar Allah ya ce man kana yuridul hayatad duniya, wanda ya kasance rayuwar duniya yake buƙata, iya tunaninsa ya zai sheke ya sai gunguji a duniya, wa zinataha, da kawa da kyale-kyale na duniya.
Iya tunaninki wace irin after dress kika saka, iya tunaninki wani irin atamfa kika daura, iya tunaninki wace irin galila kika daura, iya tunaninki wani irin takalmi kika saka, iya tunaninki wani irin mai kika shafa, iya tunaninki wani sabulu kika yi wanka da shi, iya tunaninki wani irin dan kwanna da sarka da warwaro kika saka. Tunaninki duka ya kare akan hayatud duniya wa zinataha. Man kana yuridul hayatad dunya wa zinataha, sai Allah ya ce nuwaffi ilaihim a'malahum fiha hum fiha la yubkhasun. Duk abin da kika yi wanda a lahira ya kamata Allah ya baki sakamako, Allah ya ce sai mu baki duniya a madadin wannan abu. Sai Allah madaukin sarki ya ce ulaika allazina laysa lahum fil akhirati illa an-nar. Waɗannan su ne wa'inda in lahira ta yi banda wuta babu abin da za su samu. Allah ka tsare mu, ka tsare iyalanmu daga shiga wuta. Da wayannan kalmomi lokacin sallar magariba ya gabato, watakila shugaba ba zai gaza ƙara mana ko da kalma ɗaya ba. Nake cewa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Sakataren ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta tarayyar Najeriya, wanda ya zo don ya taya mu murna na wannan aure da Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddari insha Allah gobe za a daura na 'ya'yanmu. Muna addu'a Allah ya saka wa malam da alkhairi da sauran maluma da suka shigo a wannan yammaci da wanda suke kan hanya da wanda ma za su shigo gobe, yan uwa da abokan arziki, don taya mu murna na wannan babban arziki da Allah ya yi mana na aurar da 'ya'yanmu. Ba kowa Allah ke ba shi dama ya ga haka ba. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya azurta mu da ganin haka. Allah ya nuna mana na sauran 'yan baya, Allah ya sanya musu albarka. Ina ƙara jan hankalinsu su 'ya'yan da muke aurarwa da sauran 'ya'yanmu baki ɗaya. Wannan wa'azi da Malam Muhammad Kabiru Gombe ya yi, ya kamata da 'ya'yanmu da matanmu su zamanto misali, domin duk wanda yake aure daga gidanmu, daga gidaje irin namu, duk matan da suke fitowa daga cikin gidajenmu da 'ya'yayenmu, to ana jira a ga misali. Shin wannan karatun da ake karantarwa karatu ne kawai ko kuwa za a gan shi zahiri a ƙasa? Suna da tarbiyya ko ba su da shi? To duk 'ya'ya da muka aurar, in suka je gidajen mazajensu suka yi da'a, suka yi biyayya, sun karantar da mazajen cewa sun samo tarbiyya mai kyau daga cikin gidajenmu. Idan suka yi akasin haka, sai a ce albasa ba ta yi halin ruwa ba. To Allah ya sauƙaƙe, Allah ya sa kar mu ga haka. Don haka ina nasiha ga 'ya'yanmu da sauran 'ya'yayenmu a duk inda suke, 'ya'yan Ahlus Sunna, su zamanto kyakkyawan misali a gidajensu, su zamanto masu da'a, masu biyayya. Sannan haka nan matayenmu, iyalanmu, duk inda suka fita su san cewa ana kallon su, ana ganin misali ne tattare da su na addini. Duk abin da za su yi, to su yi ƙoƙari su ga cewa abin da muke karantar da al'umma a waje, in an shiga gidanmu ma a ga cewa akwai addini. Ina addu'a Allah madaukakin sarki ya saka wa malam da alkhairi. Sauran iyaye da aka yi ƙoƙari wurin ba da tarbiyya, muna addu'a Allah ya ba mu ladan haka. Kuma iyalanmu da suke ta haƙuri da mu, musamman rashin zama, yau muna nan, gobe muna nan, saboda ainihin wato da'awa, har ma wasu daga cikin iyalanmu sun ce sun kusa fita izala. Ina fatan malam ya ƙara ba su haƙuri. Uwar gida wata ta ce izalar nan fa ya isa, amarya ma ta faɗi haka, na tsakiya ma ta faɗi haka, mai bin ma haka, kowanne shi ma na san gidansa ana samun haka. To ina amfani da wannan mimbari ina ba ku haƙuri, ku yi haƙuri. Wannan da'awa da muka kama yi, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa tiryan tiryan har zuwa gidan aljanna. Kuma wannan haƙuri da kuke yi ya za ya zamanto sanadiyan shigan mu aljanna tare da ku baki ɗaya. Ina addu'a Allah ya sa wannan taro da muka yi a yi shi lafiya, a tashi lafiya. Wanda muke tsammani gobe za a zo lafiya, a watse lafiya. Kuma akwai karatu da za a yi insha Allah bayan an ɗaura aure gobe da daddare. Muna fatan wanda suka samu daman ikon halatta za su halatta. Kafin tsaya, ina yabawa da kuma addu'a ga shugabannin ƙungiyar Jama'atu za ta fi kamata Sunna ta reshen jihar Adamawa, shugaba, sakatare, daraktan yan agaji da sauran duk 'yan majalisar su. Sun yi abin da ya kamata a ce sun yi wurin ganin sun ba da gudumawa da kuma tallafawa da karɓan baki da sama musu masaukai. Wannan abin yabawa ne, ina addu'a Allah ya saka musu alkhairi. Shugabannin wannan makaranta na Form 1, aka ce ga 'ya'yanmu nan za su yi taro, su ma suka ba da wuri, suna masu murna da jin daɗi, su ma ina addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Sauran mata da suka fito daga ko ina don su yi mana zumunci, ina addu'a Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya ba mu ladan abin baki ɗaya. Da yake babu lokaci, ina addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya saka wa kowa da alkhairi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allah shi ba mu zaman lafiya a wannan jiha tamu da sauran jihohi Najeriya baki ɗaya. Ana fuskantar zaɓe, mata ku yi ta addu'a, ku yi ta addu'a, Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya zaɓa mana shugabanni na ƙwarai. Addu'o'inku karɓaɓɓu ne a wurin Allah insha Allah. Saboda haka mu dage da yin addu'o'i a cikin dare, karatun Alkur'ani a makarantun Islamiyya. Suwa za mu zaɓa? Ku zaɓo mutanen kirki wanda ba za su mai da mu 'yan gudun hijira ba, wanda ba za su mai da mu ainihin wato bayi ba, wanda ba za su mai da mu ba kowa ba a ƙasa, wanda ba za su mai da addinin mu ba kowa ba. Mu yi ƙoƙari mu tabbatar da cewa mutanen kirki su ne suka shugabance mu. Ina addu'a Allah ya tabbatar mana da haka, Allah shi ba mu zaman lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم.
Takbir. Abin da na manta in gaya muku shine babban daraktan agaji na West Africa yana tare da Sheikh Muhammad Kabir Haruna Gombe, Alhaji Mustapha Imam City.